'Yan tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar kai wani gagarumin hari a fadar nan ko majalisa ta matattara na 'yan ta'adda ta shugaban 'yan ta'addan nan mai suna Abu Umaima. A ranar 15 ga wannan watan na 8 shekarar 2025, jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar suka samu wani rahoto inda wata wato dabar Abu Umaima take gudanar da wani taro na musamman, inda runduna ta sojojin Nijar wato ta sama ta kai wasu manya-manyan hare-hare a wasu yankuna guda uku wanda 'yan ta'adda suka yada zango inda suke shirya kai wasu hare-hare. Wato wasu ƙauyuka guda uku wanda suke fama da barazana ta harkokin ta'addanci, wato ƙauyukan da suka haɗa da Kwarankwal da Kurnawa da kuma Shilawa. Wannan su ne ƙauyukan da jami'an tsaro na sama suka kai wasu manya-manyan hare-hare a ranar 15 ɗin da ta gabata, ba don komai ba sai lokacin da suka samu rahoto akan yadda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke gudanar da zirga-zirga a wannan wuraren. Kamar yadda rahoton ya fito daga makusantan jami'ai na sama, sun bayyana irin nasarar da suka samu a wannan har-haren da suka kai guda uku a ranar 15 ga wannan watan, kamar yadda rahoton ya ce. Jami'an tsaron sun ce sun yi nasarar kawar da 'yan ta'adda da dama, kama daga wato daga ciki akwai manya-manyan 'yan ta'adda ko kuma wanda suke kula da wannan fada ko wannan daba ta Abu Umaima, wanda ta ɗauki tsawon lokaci tana yin barazana ga ƙauyukan da suke wannan yankunan. Idan ba ku mance ba, shi dai Abu Umaiman wannan babban ɗan ta'adda ne wanda ƙasashen Turawa suke tunƙaho da shi, kuma yake yi musu ayyuka daban-daban, musamman ma sato mutane daga wasu sansanai ko kuma wasu masu aikin ƙasa da ƙasa, kama daga wasu baƙi wanda wata ƙasa take turowa zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar domin gudanar da wasu ayyuka. Shi dai Abu Umaiman wannan yana daga cikin wanda suke irin wannan ayyukan sace-sace da kuma kai hare-hare. Wanda idan ba ku mance ba, shugaban ƙasa ya yi ƙarin haske da irin ayyukan da yake lokacin da ya zanta da kafar yaɗa labarai ko kuma gidan talabijin na ƙasa ORTN. To a wannan hari da aka kai, an tabbatar da cewa shi kan shi Abu Umaima wannan hari ya ritsa da shi, sai dai har zuwa yanzu ba a samu tabbaci akan mutuwar shi ba. Sai dai an tabbatar da cewa harin da aka kai ya ritsa da shi, kuma ba shakka harin da aka kai ya same shi, kamar yadda majiyar ta kusa da jami'ai ta bayyana ma 'yan jarida. Haka zalika an tabbatar da cewa a halin yanzu wannan ƙungiyoyi guda uku wanda suke wato wanda suka takura ma wannan ƙauyukan guda uku, wato Kwarangwal, Kurnawa da kuma Shilawa. Har zuwa lokacin nan, wato kimanin kwana 6 yau da faruwar al'amarin, har yanzu ba a sake jin motsin wani abu ba. Jami'an tsaron sun bayyana dalilin da ya sanya suka jinkirta fitar da wannan sanarwar. Sun yi bincike ne na musamman akan tabbatar da adadin da aka halaka, sai dai sai da yanda aka yi wato yanda al'amarin ya wakana ta jiragen sama ba a samu wasu cikakken rahoto ba. Sai dai an tabbatar da cewa manya-manya makusantan shi wannan wato shugaban 'yan ta'addan Abu Umaima duk sun hallaka. Baya da haka kuma akwai yaren shi da kuma kayayyaki da dama wanda suke amfani da su wajen kai hare-hare, bindigogi, babura da wasu kayayyaki wanda suke gudanar da harkokin ta'addanci makamantan wannan. A ɓangare ɗaya kuma an tabbatar da cewa jami'an sun tabbatar da cewa ba su yi amfani da jami'ai na ƙasa ba, sai dai kuma an tabbatar da cewa wato su jami'an na sama da suka yi aikin duk yadda ya kamata sun gudanar da aikin na musamman, inda suka yi ruwan wuta a daidai wurin da ake gudanar da wannan taron ko kuma daidai wurin da inda suka yada zango domin shirya mugun abu ga wannan ƙauyukan da suke kusa da wannan wuraren. An tabbatar da cewa a halin yanzu an samu kwanciyar hankali ƙwarai da gaske fiye da yadda ake tunani, domin wannan hari da jami'ai suka kai a halin yanzu an samu raguwa ƙwarai da gaske na zirga-zirgar 'yan ta'adda a wannan wuraren, inda majiyar jami'an tsaron ta tabbatar da cewa tun kwana 6 da faruwar wannan al'amarin har zuwa yanzu ba a sake jin wani motsi marasa daɗi da ya faru a wannan yankunan ba. Hakan yana nuni da cewa duk wasu 'yan ta'adda wanda suke ɗauke da makamai wanda suke wannan wurin, in ma wasu an hallaka su, in ma kuma wasu sun tsorata, wato abin da suka kai ya faru da 'yan uwansu, sun tsorata, sun ari takare, su ma sun nisanta kansu da wannan wuraren. Ba shakka wannan manuniya ce wadda take nuni a hili a bayyane kan irin nasarar da jami'ai suke samu a kowane fanni. A waye gari kaji an ce an yi kaza, an yi kaza, a halin yanzu ba shakka wannan abu ya ragu. Ko mutum bai tsoron Allah ya san zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙara shimfiɗuwa yake a cikin ƙasashenmu na AES. Wato yadda jami'an suke kai ko kuma suke daƙile hare-hare da kuma yadda suke kama makamai lokaci bayan lokaci. Wannan manuniya ce wadda take nuni da irin ƙarfin da jami'an suke akwai da kuma damar su ko kuma da kuma niyyar su ta alkhairi na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen namu. Idan muka kammala wannan rahoton, za mu je ga ƙasar Burkina Faso, inda ita ma a can akwai wasu abubuwa da suka faru a jiya da kuma shekaran jiya. A A wani rahoto da rundunar jami'an tsaro ta ƙasa ta bayyana, ta tabbatar da cewa a wannan harin da aka kai an raunata 'yan ta'adda da dama masu tarin yawa, wanda su kansu wannan harin ya ritsa da su bayan da wanda aka babbake ta dalilin ruwan wuta da aka yi da jirage, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Jami'an na ƙasa sun tabbatar da cewa makusantansu ko kuma masu musu leƙe na asiri ko kuma masu wato wasu rahotanni da suka yi, wato wasu rahotanni da suka fitar na binciken da suka yi, ya tabbatar da cewa wannan al'amari ya wakana cikin farin ciki da kwanciyar hankali, wato ba tare da wata barazana ta ritsa da wasu jami'an mu ba. Kuma ba shakka su wannan 'yan ta'addan da aka hara hari ya sauka daidai inda ake buƙata, kuma an samu nasara, wato resulta mai kyau. Za mu jira mu gani zuwa fili tankin da za a fitar 'yan kwanakin nan masu zuwa akan irin, wato akan sakamako ko kuma adadi na takaitawa da jami'ai suke fitarwa na wannan aiki da suka yi, muga adadin abin da suka bayyana. Domin a halin yanzu ba su bayyana adadi ba ko kuma hasashe da suka yi ba, sun dai tabbatar da cewa da yawa daga ciki sun hallaka kuma da yawa daga ciki sun raunata. Haka zalika shi shugaban 'yan ta'addan Abu Umaima yana halin tsaka mai wuya. Idan muka kewaya ƙasar Burkina Faso kuma, za ku ji cewa